To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Yankuna da dama a Afirka na fama da mummunan ambaliyar ruwa sakamakon ruwan saman da ake tafkawa. Za mu ga halin da wasu suke ciki. A Italiya an kaddamar da wani sabon kamfen inda ake kira ga hitattun masu samar da kayan ƙawa da su yaƙi wariyar launin fata. Ƙasashe da yawa a sassa daban-daban na Afirka na fama da mummunan ambaliyar ruwa saboda ruwan saman da ake kamar da bakin ƙwarya. Dubun dubatar jama'a sun rasa muhallinsu baya ga asarar rayuka da dukiya. A birnin Yamai, jami'an tsaro sun kwashe yinin jiya suna kwashe mutane da kayansu daga unguwannin Lamurde da Kirkissoye bayan kogin Isa ya sake yin ambaliya. Yanzu haka makarantun yankin sun cika makil da 'yan gudun hijirar. Gwamnati ta ce za ta kakkafa tantuna a wasu wuraren a birnin na Yamai don tsugunar da mutanen, kuma sauran jama'a ma sun shiga taimakawa. To domin jin halin da mutanen suka shiga sakamakon ambaliyar ruwan, wakiliyar mu Cima'ila Isuhu ta tuntuɓi wata mata a unguwar Kirkissoye.
Abu ya ma bi tsoro tun ɗakuna ta rushe na suka ta yi. Ɗakuna wallahi suna ta rushewa. Babu wurin da mutum zai dawawa. Kana kwasa kaya, wasu ko kayan ma ba su samu sun ka kwasa ba. Wallahi. Wallahi. Ga gwamnati shi ƙoƙari shi a gazo mu da motocin da za su ɗauke mu na kaya. Tunda dai an samu tsakana hanya ta kace. Ba mu da wurin da muka ci mu huce mu ɗauki kaya. Kenan muna roƙon gwamnati shi ƙoƙari shi kawo mana motar da za ta ɗauka mana kaya. Ta taimake mu, shi taimake mu. Da taimakon Allah kuma. Shi muka roƙo.
To a makwabciyar Najeriya ma ambaliyar ruwan ta yi ɗimbin barna a wurare daban-daban. Hukumomi a jihar Jigawa sun tabbatar da mutuwar mutane 27, sannan hiyar da gidaje 50,000 sun rushe sakamakon ruwan saman da aka shahi makonni ana yi. Dukiya mai tarin yawa ta salwanta a ƙananan hukumomi 17 na Jigawar daga cikin 27. Wasu mazauna Dutse sun gaya wa wakilin Zaharadin Lawal halin da suka shiga.
Halin da muke ciki daga wannan abin da ya fi damun mu, ruwan ya bullo mana ne ta gabar. Bayan an yi ruwan an ɗauke, sai ya zo kuma shigo mana ta rariya ya ciccika mana gidaje. A ran kamar a bara ma mun kai ruhur haka, ban kwana a gidana ba, iya yara na duka ke gidan yaro na suka tafi suka kwana. To bana ma haka abin ya zo ya auku. Bayan an ɗauke ruwan an yi komai, daga baya nan ya juyo ya zo ya cika mana gida, duk ɗakuna na guda biyu gaba ɗaya a cike da ruwa.
Ina magana kan ambaliyar ruwa da ya shafe mu. Wata rana da dare muna kwance, an yi ruwa da daddare an kwana ana yi. Muka wayi gari muna fito, Allah ya taimake mu, ruwa da ake wani danne mu ba, sai muka fito da yara, sai ɗaki ya rushe, ɗakunan suka rushe, ba mu da gun kwana. Muke yawon gidan kwana. Muna kwana a ɗaki gidan makwabta inda kwamitin masallaci ta ɗan nema mana ta ba muke kwana da yara. Su tafi, ni kuma nake mamaleji da wani gaddi a shago a nan. Saboda haka mun shiga tsaka mai wuya da yara, abinda za mu ce ba mu da shi, muke so gwamnati ta shigo ta taimake mu, don gaskiya mun shiga rayuwa wanda ba mu taɓa samun kanmu irinsa ba.
Mu dai ruwa dai ya mana ambaliya, bara ma ya mana, bana ma ya mana, mun rasa ɗakin da za mu kwana da ni da 'ya'yana. Kuma nake so gwamnati ta taimaka mana, ba mu abincin yau babu da na gobe. Ɗakunan mu biyu ne, uku ne suka rushe. Ɗaya to mun ɗan dogara dai da shi ko zai zauna, ban ma kwana ma a gida. Katanga ta rushe, ɗakuna sun rushe, muke so a taimaka mana.
Ta za ku iya samun wasu bayanan akan ambaliyar ruwan da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Yara 500,000 na fama da matsananciyar yunwa a Burkina Faso, in ji asusun kula da ƙananan yara na UNICEF. Ya ce da yawa daga cikin yaran sun bar muhallinsu ne sakamakon hare-haren masu jihadi da rikicin ƙabilanci. Kuma annobar corona na sa lamarin yana ƙara rincaɓewa. An zaɓi shugaban Ghana a matsayin sabon ciyaman ɗin ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO. An naɗa Nana Akufo-Addo ne a lokacin taron ƙolin ƙungiyar na 57 a birnin Yamai. Zai maye gurbin shugaban Nijar Mahamadou Issoufou. Mr. Akufo-Addo yana kuma fuskantar wani sabon zaɓe a watan Disamba lokacin da 'yan Ghana za su zaɓi shugaba na gaba. Tattalin arzikin Afirka ta Kudu ya ja da baya da fiye da kashi 50 cikin 100 bayan matakan kullen da ƙasar ta ɗauka don yaƙi da corona.
Matakan na daga cikin mahiya tsauri a duniya. Dukkan rassan tattalin arzikin sun fuskanci koma baya, illa ɓangaren noma. Al'amura sun tsaya cik a zirga-zirgar jiragen sama da yawon shaƙatawa da dai sauransu. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce babu haske a shari'ar da aka yi game da kisan Jamal Khashoggi, kuma shari'ar bata taɓo batun masu laifi ba kamar yadda ya dace. Matar da ɗan jaridar Saudiya ya yi shirin aura, Hatice Cengiz, ta ce hukunce-hukuncen rena wayan kotu ne bayan hukumomin Saudiya sun ƙi bayyana sunayen mutanen da aka yi wa hukuncin ɗauri. Italiya ta yi suna a duniya wajen samar da kayan ƙawa. To ko akwai matsalar nuna wariya ta wannan ɓangare? A 'yan shekarun nan al'ummar Italiya ta sauya sakamakon zuwan 'yanci rani. To amma duk da haka baƙar fata ɗaya ce kawai ta yi hice wajen samar da kayan ƙawar. A yanzu ta ƙaddamar da wani kamfen mai sunan ko baƙar fata na da tasiri wajen samar da kayan ƙawar. Kuma tana kira ga hitattun masu samar da irin waɗannan kayan da su ƙara ɗaukan ma'aikata baƙar fata. Kabadariya Tijani Kalarawi da fasarar rahoton Sofia Bitiza daga birnin Rome.
Sauyin tsarin harkar tufafin ƙawa na Italiya. Wannan matar ce ke jagorantar yunƙurin. Stella Jean na haɗa kayan kwalliyar Italiya da na Afirka da kuma yankin Caribbean. Mashahurai irin su Beyonce da Rihanna suna saka ɗinkinta. Ta ƙaddamar da wani gangami da ya bankaɗo kalaman ɓatanci da nuna wariya da mata baƙaƙen fata a Italiya ke fuskanta a kowace rana. Idan kina baƙa, ta yaya za ki zama 'yar Italiya?
Dukkaninku akwai ruwa a jininku, ko kuwa?
Kina wanke gashinki?
È stata un'esperienza
Tashi baƙa a Italiya abu ne mai wahalar gaske. An sha kirana da abubuwan cin mutunci da yawa.
Masu yin tufafin ƙawa na Italiya suna shan suka saboda alamun nuna wariyar launin fata. Dubi wannan riga daga kamfanin Gucci ko kuma waɗannan kayayyakin na Prada. Akwai matsalar nuna wariyar launin fata a fagen tufafin ƙawa na Italiya?
Ni kaɗai ce baƙa daga cikin wakilan hukumar kula da harkokin tufafin ƙawa ta Italiya 113. Kasancewa ta daban abin takaici ne.
Hukumar kula da harkokin tufafin ƙawa ta Italiya tare da ta Birtaniya da Amurka da kuma Faransa suke jan akalar harkar tufafin ƙawa a ko'ina cikin duniya. Domin nuna rashin jin daɗi, Stella ta soke gwajin kayanta a bikin makon gwajin tufafin ƙawa na Milan. Ta buƙaci ko za ta iya yaɗa gangaminta na yaƙi da nuna wariya a can.
Na nemi goyon baya. Daga wannan lokaci hukumar kula da harkokin tufafin ƙawar ta dakatar da duk wata sadarwa tare da ni.
Ta ce waɗannan kamfanonin tufafin ƙawar da suka yi biris da ita su ne kuma daga bisani suka bazama domin nuna goyon baya ga ƙungiyar fafutukar kyautata rayuwar baƙaƙen fata.
Abin ya kiɗima ni ya kuma baƙanta min rai.
Hukumar kula da harkokin tufafin ƙawa ta Italiya ta ce kamfanoninta da yawa na ƙoƙari matuƙa domin zama mai hulɗa da kowa, to amma dole gwamnati ta jagoranci samar da sauyi na ƙwarai. Saboda ƙaura a cikin 'yan shekarun da suka wuce, al'ummar Italiya na sauyawa cikin hanzari, to amma hakan baya nunawa a wajen gwajin tufafin ƙawa a mujallu da kuma kantinan tufafin ƙawa. Har yanzu ɗabi'ar nan ta ɗaukar fararen fata ne kaɗai 'yan Italiya bata sauya ba.
Ana ganin wariyar launin fata ƙiri-ƙiri a Italiya. Matsalar ita ce bayan mulkin fir'aunanci, Italiyar bata zauna ta yi tunani ba game da tarihinta na mulkin mallaka, sannan bata yi tunani sosai ba game da ɗimbin gadon da ta samu daga mulkin fir'aunancin wanda ya katutu a ƙasar.
A halin yanzu, Stella na neman ɗaukacin cibiyoyin harkokin tufafin ƙawa na Italiya da su ɗauki ƙarin baƙaƙen fata aiki. Yayin da kuma gangamin neman inganta rayuwar baƙaƙen fata ke ci gaba da faɗaɗa, tana jin daga ƙarshe za su ba da kai bori ya hau.
To a fagen wasanni kuma, Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallonsa na 100 da sunan Portugal a gasar UEFA ta Nations League a karawar da Portugal ɗin ke yi da Sweden. A halin da ake ciki, Portugal ɗin na da ƙwallo ɗaya, Sweden na nema. Faransa ma na karawa da Croatia. Yanzu haka Faransa ta ci ƙwallaye uku, Croatia kuma ta ci biyu. Tsakanin Ingila da Denmark kuma babu wanda ya ci ƙwallo. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu.